Ƙungiyar haɗakar Larabawa da suka dage akan cewa sai 'yan Hamas sun ajiye kayan farmakinsu a zirin Gaza kafin ya zama cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta tabbata na dindindin. Shin me yasa ba su yi kira da su ma waɗancan ƙungiyoyi da suke samun tallafi daga ƙasar mamaya akan su ma su ajiye nasu makaman ba? Rahotannin tsagaita wuta ya bayyana samuwar wasu ƙungiyoyi a zirin Gaza masu ɗauke da makamai wanda suke samun goyon bayan ƙasar mamaya, abin da zai iya ƙara kawo ruɗani a ɓangaren zaman lafiya, yayin da su Hamas ɗin ake cewa su ajiye nasu. Sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ta fito ne daidai lokacin da rahotanni suke nuna wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da kayan farmaki wanda suna daga cikin manyan shahararru na wasu mutane a cikin ƙasar, wato iyalai ne na wasu sanannun mutane a cikin zirin Gaza. Suna samun tallafi da goyon baya daga ƙasar mamaya, abin da ka iya haifar da sabbin rikice-rikice a cikin wannan waje. Rahotanni dai da suka fito daga manyan kafafen yaɗa labarai sun bayyana cewa bayan janyewar sojojin ƙasar mamaya a wasu sassa na ƙarƙashin tsagaita wuta da aka sa wa hannu a yarjejeniya, akwai wasu ƙananan ƙungiyoyi waɗanda aka ƙarfafa su, wato masu adawa da Hamas, wato anti-Hamas kenan. Sun ƙaru da ƙarfi ƙwarai da gaske, kuma akwai tabbaci da bidiyo da ke nuna wasu daga cikin waɗannan ƙungiyoyi suna karɓan kayan tallafi da kuma kayan aikin soji daga ƙasar mamaya. Wannan ya haifar da zargi cewa wasu daga cikin waɗannan ƙungiyoyi suna samun tallafi daga ƙetare. Aƙalla dai matakan da suka nuna da kuma waɗanda aka saka hannu a ciki, to duka waɗannan suna so su karya su. Hujjoji da inda wannan al'amura suka fito. Akwai jaridar Sky News da kuma wasu sun wallafa bidiyo da aka tantance wanda ke nuna jigilar kayan farmakin soji a kusa da sansanin inda ƙasar mamaya take, waɗannan ƙananan ƙungiyoyi suna zuwa su karɓa daga wajensu. Akwai jaridan Al Jazeera da kuma Reuters da The Guardian, su ma sun rubuta yadda ƙabilu masu iko da wasu ɗan ɓangare, wato masu kayan farmaki, suka ƙaru cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bayan janyewar ƙasar mamaya, tare da ambato goyon baya da ake zargi da ƙasar mamaya. Me hakan yake nufi da tsagaita wuta da kuma dawowar zaman lafiya da kuma rarrabuwar iko? Idan har aka bar waɗannan kayan farmaki a hannun waɗannan ƙananan ƙungiyoyi a daidai lokacin da ake cewa 'yan Hamas su kuma su ajiye nasu, to hakan zai ƙara jawo wata matuƙar taƙaddama a tsakani da kuma taɓarɓarewar tsaro wanda zai iya dawowa kuma zai iya kauda ko da wani irin barazana ne da ake gani a cikin wannan waje, 'yan Hamas zai zama ba za su bari ba. Kuma wannan karya ƙa'idoji ne na tsagaita wuta kamar yadda masana suke faɗa. Barazana kuma da sabbin rikice-rikice zai ƙara hauhawa yayin da wasu ƙungiyoyi da za su ƙalubalanci wato doka da oda da kuma jefa yankin cikin rikici tsakaninsu da Hamas ko kuma tsakanin juna. Wannan dai zai rage damar samun taimako da jin ƙai da kuma farfaɗo da yanayin zaman lafiya a zirin Gaza. To 'yan uwa, ya kuke ganin wannan lamari yayin da Larabawa suka haɗe kai akan sai 'yan Hamas sun ajiye kayan farmakin su, kuma gashi an samu tabbacin su ma waɗannan ƙananan ƙungiyoyi da suka taso suke ɗauke da kayan farmaki akan cewa ƙasar mamaya ce ke ba su, yayin da Sky News, Al Jazeera da Reuters duka suka rawaito akan ga tabbacin bidiyo da aka samu wanda ke nuna lokacin da suke karɓan wannan tallafi daga hannun wato dakarun ƙasar mamaya. Me yasa Larabawa ba su yi iƙirari akan cewa waɗannan su ma sai sun ajiye nasu ba, sai lallai 'yan Hamas? To shin haka ne in mutum biyu suna faɗa a karɓe wato kayan farmaki a hannun ɗaya a bari a hannun ɗaya? Shin hakan shine adalci? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.